Billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a wani shirinmu na mako-mako, shirin nan mai suna Tattalin Arziki da Kasuwanci a Musulunci, wanda yake zuwa muku ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV. Kamar yadda muka alkawarta ƙarshen wancan makon da muka kwaso bayani akan zakka da hukunce-hukuncenta da waɗanda ake bawa ita da hikimar shar'anta ta da kuma yadda ake ba da ita a Musulunci, yau insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Za mu duba hanyoyin da ake ba da zakka da kuma nau'in dukiyar da ake cire zakka a cikinta da kuma abin da ya wajaba a cikin kowanne nau'i na dukiya domin a ba da shi a matsayin zakka. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana wuraren da za a ba da zakka a cikin Alkur'ani mai girma, cikin Suratu Tauba, sura ta 9, aya ta 60. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Waɗannan asnaf guda takwas da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata a cikin wannan aya ta Suratu Tauba su ne kaɗai aka yadda mai dukiya ya cire hakkin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ita gare su. Na farko, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce lil fuqara'i wal masakin. Al fuqara su ne waɗanda suke fakirai, waɗanda ba su da shi, masu waɗanda abin da suka mallaka, bisa zance mafi inganci na tafsirin fakiri, shine wanda bai mallaki rabin abin da yake buƙata ba ma. Shi kuma miskini wal masakin su ne waɗanda ba su mallaki abin da zai ishe su na bukatunsu ba, amma dai su sun ɗan fi dama-dama. Shi yasa fakiri da miskini, alaƙar da take tsakaninsu a shari'a, a nassoshi na shari'a, alaƙa ce ta Hassan da Usaini. Idan su biyun suna tare, to kowanne yana ɗaukar ma'anarsa daban-daban, amma idan su biyun sun haɗu waje ɗaya sun rabu, to kowanne yana iya ɗaukar ma'anar ɗan uwansa. A duk wajen da aka ambaci fakirai su kaɗai, lil fuqara alladhina uhsiru, ga waɗanda suke fakirai, waɗanda aka taskace su ko aka hana su fita daga cikin gidajensu, ko dai domin yin hidima ga addini ko don karantaswa, to wannan ya haɗa hadda fakirai a ciki. To haka kuma a can cikin Suratul Kahfi, waɗin Allah Maɗaukakin Sarki, amma safinatu fakanat li masakina, to wannan ma'anarta ya haɗa da miskinai da kuma waɗanda suke fakirai. Don haka kalmomi ne da suke guda biyu, irin yadda malamai suke ce musu, idan tafaqa, idan ijtama'a iftaraqa, wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan sun rabu suna tare, amma idan suka haɗu waje ɗaya, to kowanne yana cin ma'anar mai gashin kansa ne, kamar kalmar Musulunci da kalmar imani. Qalat al-arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Anan da imani da Musulunci ma'anarsu daban-daban ne, amma duk inda aka ce ya ayyuhal ladina amanu, su ne dai mu'minai din kuma su ne dai musulmai. Don haka fakiri ya ɗan fi dama, ya fi tsananin buƙata akan wanda yake miskini, ba kamar yadda kalmar muka yi amfani da ita a yaren Hausa ba. Yawanci a Hausa idan aka ce miskini, ana nufin mutumin da yake da wata tawaya ta halittarsa, ko gurgu, ko kuma wanda Allah ya jarabce shi da cuta ta albaras, ta kuturta da makamantansu, wanda wannan ba ita bace ma'anar da shari'a ta yi amfani da ita a ga kalmar miskini. Na uku, wal'amilina alaiha, sai waɗanda suke su'at, wanda suke aikin tattara zakkar, wanda ake ce musu sa'i, kamar yadda yawanci muna da su a masarautunmu na gargajiya.
Da yanzu tunda asalinsu masarautu ne na musulunci, wannan title ɗin ministan karɓar zakka ne, shine ake cewa sa'i ɗin. To amma yanzu wani sa'in ma in ma yana ba da zakkar, watakila bai san aikinsa ba. Kamar yadda kalmar mutawalli, mutawalle, matawalle da ake sawa na masarautu daban-daban, asalinta wanda yake kulawa da wakafi ne, kwamishinan wakafi ko ministan wakafi na wannan masarautar shine mutawallil auqaf. Amma yanzu wani Matawallen ma bai ma san cewa shi aikinsa na wakafi ba ne. To haka ita ma kalmar sa'i, su ne waɗanda suke karɓar zakka. Ya halatta a biya su kuɗin ɗawainiyar da suke yi ko wahalar ɗawainiyar da suke yi daga cikin kuɗin da aka karɓa na zakka. Shine na huɗu, wal mu'allafatu qulubuhum, waɗanda suke ana tausasa zukatansu domin su ci gaba da kasancewa cikin addinin musulunci, ko kuma ana renonsu domin su shigo cikin addinin musulunci. Waɗannan su ne a simfi na huɗu waɗanda ya halatta a bawa zakka. Wa fir riqabi, sai kuma domin yanta wuyaye waɗanda suke suna cikin hali na ƙangin bauta, za a iya amfani da dukiyar zakka domin a yanto su. Sannan kuma wa fi sabilillah, wa fi riqabi wal gharimina, sai kuma waɗanda suke bashi ya sha musu wuya, waɗanda ba su da ikon biya kuma bashi ya cin musu, to za a iya ɗauka daga cikin dukiyar zakka domin a ba su su biya wannan bashin don su samu su kuɓuta daga nauyin da yake wuyansu, sawa'un suna cikin yanci ko kuma watakila an ɗaure su a sanadiyar bashi. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata masu wadata su mayar da hankali a kai. Na sha kai ziyara ƙarƙashin ƙungiyoyi daban-daban da muke ayyukan jin ƙai gidajen gyaran hali. Abin da zai baka tausayi, yadda za ka ga wasu waɗanda ake tsare da su a gidan gyaran hali saboda wasu 'yan kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba ana tsare da su. Da mawadatanmu za su fuskanci wannan ɓangaren, su dinga kai ziyara lokaci-lokaci ko lokacin munasabobi na azumi ko na sallah da makamantansu, wallahi da sun samu lada mai tarin yawa a ire-iren waɗannan wuraren. Kuma wasu su a wannan wuraren da suka shiga ƙara lalacewa ba suke. Idan da taurin bashi ne ya kai shi, to in aka yi rashin sa'a sai ya haɗu da manya-manyan waɗanda suke bara gurbi ne, wani sata ya yi, wani tsallaka gidan wasu ya yi, wani fyaɗe ya yi, wani kama shi aka yana neman maza, wani fashi da makami ma yi, duk an haɗa su a wuri ɗaya. To watakila ɗan ƙanƙanin laifin da ya na cinye bashi, in aka bashi ya daɗe, to sai ya zama cewa ya yi kos kuma ya haɗu da manya-manyan maluma da za su koya masa ɓarnar da tafi wacce yake yi. Don haka hanya ce ta ƙara ceto al'umma. Wanda bashi ya yi masa yawa, za a iya amfani da dukiyar zakka domin a ceto shi. Sai na shida, na bakwai shine wa fi sabilillahi, da kuma amfani da ita domin ɗaukaka kalmar Allah, wanda wannan ita ce fahimtar da dama daga cikin jumhurin malamai kan cewa ana nufin ɗaukaka kalmar Allah ta fuskar jihadi, ba gudanar da sauran abubuwa domin yaɗa karantarwar musulunci ko kuma karantar da al'umma da makamantansu ba, wanda a fahimtar jumhurin malamai bai halatta a sanya kuɗin zakka a waɗannan ɓangarori, sai dai a yi amfani da sadaka ko kuma tallafi na yau da gobe ko kuma dukiyar wakafi domin gudanar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Kasancewar zakka ba a karkatar da ita daga wuraren da shari'a ta riga ta sanya ta. Sai kuma a Ibn Sabil, wanda yake tafiya akan tafarki, guziri ya yanke masa, ba ɗan gari ba ne kuma watakila bai san kowa ba, watakila ba ma shi da data ko katin da zai iya kiran wasu wanda za su ba shi rance daga wani waje, wannan ma ya halatta a bashi daga cikin dukiyar zakka. Waɗannan masarif ɗin guda huɗu su ne Waɗanda shari'a, waɗannan masarif ɗin guda takwas su ne masarifin zakka da shari'a ta shar'anta, kamar yadda ya zo a cikin wannan aya ta Suratul Tauba. Sai mu duba nau'i da sinfin dukiyar da ake fitarwa zakka. Malamai suka ce akwai sinfin dukiya kala shida da ake fitarwa zakka, wanda kowanne adadin abin da za a fitar masa ya bambanta. Na farko, adhabu wal fidda, ma'ana zinare da kuma azurfa. Wannan zinaren da azurfa kowanne yana da miƙidarinsa da sai ya kai sannan za a cire masa zakka a ciki, wanda yake shine nisabinsa. Nisabinsa a lissafin yanzu, zinare sai ya kai gram, nauyinsa ya kai gram 85 sannan ya kai adadin da za a iya cire masa zakka. Wannan shine nisabinsa, shine mithqal da ake buƙata na awu a zamanance. Ma'auni na zamani shine gram, sai ya kai 85 za a cire masa. Na biyu shine alfidda, shi kuma sai ya kai nauyin gram 595 kafin a cire zakka a cikinsa, wanda idan muka duba za mu ga cewa nauyin ya bambanta domin ƙimar tasu ta bambanta. To da zahab da zinare da azurfa dukkaninsu abin da ake cire musu na zakka, ana cire musu kashi 1 ne cikin 40 ko kuma 2.5%, ma'ana kashi 2.5 cikin 100. Idan muka ɗauke shi a lissafin zamani, wannan shine abin da za a cire na wajibi. Sharaɗinsa dole ne ya kasance an riƙe shi ne don ajiya, ba don amfani ba ko kuma don kasuwanci, domin bisa zance mafi inganci na jamhurin malamai, wanda jamhurin malamai suka tafi gare shi, ba a cire zakka na kayan ƙawa ne wanda yake na zinare, ma'ana sarƙar zinare da ɗan kunne na zinare wanda mata suke amfani da shi, ko kuma na azurfa, matuƙar na kwalliya ne, ba wanda yake an ajiye shi don kadara ba, to wannan babu zakka a kansa. Amma duk wanda yake sama da kadara ne, sama da kwalliya ne, ƙari ne ko ɗori ne akan na kwalliya, to wannan wajibi ne a dinga cire masa zakka a duk shekara. Zakkarsa kuma, kamar da bayani ya gabata, kashi 2.5 cikin 100 ko kuma kashi 1 cikin 40, wanda yake shine rubul ushir. To sai mu duba nau'i na dukiya na biyu da ake cirewa zakka, su ne kuɗi na zamani wannan da muke da su, wanda yake fiat currency, wanda da dama daga cikin maluma da manya-manyan majalisu na koli na fatawar addinin Musulunci na duniya sun tafi akan cewa waɗannan kuɗaɗe da ake amfani da su a ƙasashe daban-daban suna ɗaukar hukuncin adhabu wal fidda saboda kasancewarsu usulul athman, domin da su ake amfani a matsayin hada-hada ko kuma sila ta hada-hada, da shi kuma ake lissafin arziki da wadata na al'umma. Don haka su ma ana yin lissafinsu ne da ƙiyasinsu a kan zinare da azurfa. Abin da muka ambata na zinare da azurfa na ƙimarsu kafin su isa zakka, haka su ma kuɗaɗe sai sun kai wannan adadin kafin a ce za a cire musu zakka. To amma akwai saɓanin malamai akan wanne za a yi amfani da shi. Shin za mu yi amfani da ƙimar zinare ne wanda yake gram 85 da ƙimarsa yanzu a dala ta kai dala 9,250 da wani abu, ko kuma za mu yi amfani da gram 595 na azurfa wanda ƙimarsa ba ta wuce dala 650 zuwa da 60 ba? Wannan shi za a yi amfani da shi a matsayin nisabi na kuɗi, naira ko dala ko riyal ko ringgit ko yen ko pound sterling ko dirham ko dinar, dukkaninsu waɗannan nau'in kuɗaɗen da wanne za a yi lissafi a kai? Wasu suka ce a dubi abin da zai fi taimakawa a mabukata, ma'ana waɗanda aka ce a bawa zakar.
Idan ƙimar zinare ita ce a sama, ita ce a ƙasa, to ita ya kamata ya amfani da ita. Idan ku ƙimar zinare ita ce a ƙasa a sama, ƙimar azurfa ita ce ƙasa, to kamata ya yi amfani da ƙimar azurfa, ya zama cewa da ita za a yi ƙiyasin lissafin nisabin kuɗi na zakka. Wanda wannan idan muka dubi wannan ƙaunin, a misali in muka ɗauke shi a context ɗinmu na Najeriya, za mu ga cewa idan kana maganar azurfa a matsayin ƙiyasin nisabin zakka a naira, to kamar yadda na ambata, ba ta wuce dala 620 zuwa da 50 ba, kamar yadda canji yake caccanjawa. Wanda in ka mayar da shi a lissafin yanzu akan dala ɗaya daidai da naira 1,600, to za ka same shi lissafin nan kusan 900,000 ne da wani abu, wanda wannan 900,000 shi za mu ɗauka a matsayin nisabi. In ku ka ɗauki nisabin da lissafin zinare, to sai ya kai gram 100, gram 85, wanda wannan gram 85 ɗin kimarsa, kamar yadda muka ambata, shine dala 9,200 zuwa da 300, daidai yadda canji yake canjawa, wanda a yanzu kimarsa ya kai naira miliyan 14. Kaga kenan nisabi sai ya kai naira miliyan 14 sannan ya kai zakka da za a iya cirewa, a cire kashi 2 bisa 3, kashi 2.5 cikin 100, ko kuma kashi 1 cikin 40. Wanda da dama daga cikin maluma a wannan zamani sun tafi akan cewa a yi amfani da ƙimar zinare tafi ba da ma'anar wadata, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi bin Abbasin wanda ya rawaito, lokacin da ya tura Mu'ad bin Jabal cewa ya kace zuwa ga Yaman, cewa ya ka gaya musu cewa Allah subhanahu wata'ala ya farlanta musu wata sadaka da za a karɓa daga mawadatansu a kuma mayar da ita zuwa ga matalautansu. Shin a context ɗin Najeriya da muke rayuwa a yanzu, wanda ya mallaki naira 900,000 ya cancanci a kira shi mai kuɗi? Wanda ya mallaki naira 900,000 zuwa miliyan 1 ya cancanci a kira shi mai kuɗi? Da dama daga cikin mutane a wata suna iya yin shopping ɗin da za su cinye a gidansu na naira miliyan 1. Wani ma mai wadatar zai iya shiga babban store ko Sahad Store ko wani store makamancinsa da naira miliyan 1 ya yi shopping a takarda, a cikin yar leda. In ya siyi wata shadda da wani boil, watakila ya siya wa matarsa wata atamfa, ya siyi wani takalmi, canjin aka dora masa turare, watakila miliyan 1n ta kare. Shin wannan a kira wanda ya mallaki wannan kuɗin mawadaci? So don haka zance mafi inganci, wanda ya fi ɗaukar ma'anar mawadaci shine wanda ya mallaki kuɗin da ya kai naira miliyan 14 da wani abu. Wannan a hakikanin gaskiya za a iya kiran shi a matsayin mawadaci, kuma zai iya ba da dukiyarsa. Shi yasa za mu ga cewa kusan da dama daga cikin kwamitoci da suke bi da ƙididdigar yadda ake ba da nisabin zakka na da lissafin da nisabin sadaki da kuma diya da makamantansu, za mu ga cewa yawanci sun fi amfani da nisabin zinare, saboda shi ne ya fi ba da ma'anar wadata ga wanda ya mallaki wannan adadin, wanda yanzu ya kai miliyan 14 da wani abu. To wannan yawanci dalilin da ya sa suke amfani da wannan lissafin kenan. So don haka kimar abin da za a mallaka na nisabi na kuɗi a cire masa zakka sai ya kai naira miliyan 14 bisa zance mafi inganci. Nau'in dukiya na uku wanda ake cirewa zakka shine urudu tijara, kadara ta kasuwanci, kayan kasuwanci, wanda ya bambanta. Wani sana'arsa, kayan kasuwancinsa shanu ne da yake siya yana siyarwa. Wani sana'arsa, kayan kasuwancinsa kayan shopping ne wanda yake a cikin shago.
Yake siyarwa. Wani urudu tijararsa, kayan kasuwancinsa, sitira ne, yadi ne da atamfofi da material da makamantansu. Wani kayan kasuwancinsa manya-manyan karafuna ne na babbar mota, su yake siyarwa. Wani spare parts motoci ne, wani motoci yake siyarwa. Wani kayan kasuwancinsa kadarori ne, gidaje yake sara da filaye da shaguna yake siyar da su. Duka waɗannan gaba ɗaya ana ce musu urudu tijara, kayan kasuwanci. Yadda ake gudanar da lissafin zakkarsu, ana lissafa su ne bisa kadararsu tara, bisa kimar su ta ranar. Za a tattara gaba ɗaya kayan, a yi masa kimar da za a siyar da su a yanzu, nawa za a siyar da su. Abin da ya bayar wannan shine kimar zakkarsu, shine adadinsu. Sai kuma a cire kashi 1 cikin 40 ko kuma kashi 2.5 cikin 100, 2.5%, sai ya zama wannan shine lissafin abin da suka mallaka. Shi kuma za a cire kimarsa, sai a bayar da shi a kuɗi ba a kaya ba. Idan mutum kayan spare parts yake bayarwa, yake siyarwa, to ba fa zai ba da spare parts a matsayin zakka ba. Haka mai gidaje da filaye da shaguna ba zai ba da wannan a matsayin zakka ba. Hakanan wanda yake da kaya a shago na siyarwa, kayan abinci ne ko kayan amfani ne ko sutura, shi ma ba zai ba da su a matsayin zakka ba. Kimar abin da aka mallaka na kuɗinsu shine abin da zai cire. Nau'i na gaba na dukiya wacce ya wajaba a cire mata zakka shine abin da yake da alaka da kayan amfanin gona, wanda ake ce musu wanda yake noma su ake yi a lokaci daban-daban, wanda wannan malamai suna raba shi gida biyu kamar yadda ya zo a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kayan gona, amfanin gona da aka noma shi da ruwan sama, wanda noma ne na lokacin damuna, ruwan sama ne ya shayar da shukar, aka yi noma, aka yi girbi. Wannan ka'idarsa za a ba da shi ranar da aka yi girbi, bisa ƙaunin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa atu haqqahu yawma hasadihi." Mutukar ya kai nisabinsa, to za a cire kashi 1 cikin 100, a kashi 1 cikin 10, kashi 1 cikin 10 na abin da aka noma. Amma idan ya kasance kayan noma ne da aka shayar da shi da bayi, ma'ana noman rani ne, ta da inji aka yi ko sola, aka jawo ruwa aka zuba, to wannan ɗawainiyarsa ba iri ɗaya ba ce. Don haka shari'a sai ta yi rangwame wajen abin da za a biya ko abin da za a cire na zakkarsa. Don haka abin da za a bayar, za a ba da kashi 1 ne cikin 20, ma'ana 5% na abin da aka noma ta hanyar noman rani. Nau'i na gaba na dukiya da ake cire mata zakka shine abin da yake da alaka da dabbobi, wanda wannan dabbobin dabbobi ne sun fi guda uku na ni'ima. Ma'ana na farko, manya-manyan dabbobi, abin da yake da alaka da raƙuma, wanda nisabinsu sai idan sun kai adadin da sun kai guda biyar shine suka isa a cire musu zakka. Nau'i na biyu na dabbobi shine abin da yake da alaka da shanu, su kuma sai sun kai guda 30 sannan za a cire musu zakka. Sai kuma tumakai da awakai, waɗannan su kuma ƙananan dabbobi ne, sai sun kai guda 40 sannan za a cire musu zakka. Sai kuma nau'i na gaba na abin da yake da alaka da dukiyar da ake cirewa zakka shine a alma'adin, abin da yake da alaka da kadara da ma'adanai da ake ciro su daga ƙarƙashin ƙasa, ko zinare ne da azurfa ko kuzane ko kuma lithium ne ko sauran abubuwan da ake cirowa daga ƙarƙashin ƙasa, to su ma waɗannan akwai zakka a kansu. Abin da yake da waje ba a cire na zakkarsu shine kashi 1 a kashi 20 cikin 100, ma'ana za a raba gida biyar, Cire kashi ɗaya, wanda wannan shine abin da yake wajibi na zakkarsu, kuma za a sarrafa ta daga cikin waɗannan masarif ɗin da muka ambata. Waɗannan su ne hanyoyi da ya wajaba a sanya dukiyar zakka da kuma nau'in dukiyar da ya wajaba a cire wa zakka mutukar ta cika sharuɗa. Nan ya kamata mu dakata duba da yanayi na lokaci. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.